Adadin waɗanda suka mutu sakamakon mummunar ambaliya a Nepal na daɗa ƙaruwa. Jami'an 'yan sanda sun cika hannu da madugun 'yan adawar da ya sha kaya zaɓen shugaban ƙasa a Zambia. Shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ya yi murabus bisa matsin lamba kan cin hanci da rashawa. Adadin waɗanda suka mutu sakamakon mummunar ambaliya da zabtarewar ƙasa a Nepal ya haura 350, in ji wasu sabbin alƙaluma da hukumar 'yan sanda ta ƙasar ta fitar a ɗazu-ɗazun nan. Sabbin alƙaluman na zuwa ne a yayin da hukumar lura da bala'o'i ta ƙasar ta yi gargaɗin cewa da akwai yiwuwar wani rafin da ya cika ya batse ka iya fashewa kuma ya ƙara dagula lamuran ceton jama'a a ci gaba da lalube na mutane da ake yi waɗanda suka salwanta. Hukumar ta yi kira ga mazauna kusa da wajajen da su gaggauta ɗaukar matakan da suka dace ta hanyar nisantar bakin koguna domin kaucewa haɗarin da ka iya biyowa baya. Kuma dai hukumar agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da cewa ayyukan agaji na ci gaba da karanta yayin da ake ƙoƙarin nemo mutane fiye da 1,300 waɗanda suka yi ɓatan dabo a tsakanin Nepal da yankin Tibet na ƙasar China. Dubun dubatar jama'a a ƙasar Indonesia sun fito zanga-zangar nuna adawa da rashin ɗaukar kwakwaran matakai na hukunci kan masu aikata cin hanci da rashawa a wannan ƙasa. Masu boran sun yi dandazo a harabar majalisar dokoki a Jakarta, babban birni, inda suka yi ta rera waƙoƙi da cike da nuna zumuɗi na ganin an hukunta masu rub da ciki da kuma marar hannu da dukiyar ƙasa ta hanyar amfani da wata ayar doka wacce ke tsananta hukunci ga masu aikata cin hanci da rashawa da majalisar dokoki ta kaɗa ƙuri'a a shekarun da suka gabata. Jami'an tsaro a cikin shirin ko ta kwana sun toshe kafafen shiga na majalisar dokokin tare da kakkafa shingaye da dama domin hana masu zanga-zanga yin kutse. Kana kuma akalla mutane 60 ake zargin an kama daga wannan zanga-zanga. Zanga-zangar na zuwa ne kwanaki bayan wata ƙazamar zanga-zangar ta auku da ƙin jinin gwamnati a ƙasar ta Indonesia, inda har ma ta yi silar mutuwar mutane da dama a ƙasar. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Jami'an 'yan sanda a Zambia sun sanar da saurare na bahasi kan madugun 'yan adawa na ƙasar ta Zambia mai suna Brian Mundubile, wanda ya zo na biyu a zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a makon jiya. Hukumar 'yan sandan Zambia ta ce ta saurari bayanai daga jagoran na 'yan adawa game da zanga-zangar ƙin jinin sakamakon zaɓe da ta ɓarke washe gari bayan ranar, wato washe gari bayan sanar da sakamakon babban zaɓe inda jam'iyyar da ke mulkin ƙasar ta yi nasara. Mutum guda ne dai ya ce gagarin kwa yayin zanga-zangar, inda 'yan sanda suka cika hannu da mambobi da dama na jam'iyyar ta madugun 'yan adawar bisa boran ƙin jinin sakamakon da ya ɓarke a ranar 13 ga wannan wata. Jami'an gabar, wato gabar teku na ƙasar Murtaniya sun yi nasarar ceto bakin haure fiye da 160, ciki har da mata da ƙananan yara, masu ƙoƙarin tsallakawa ta ruwa a yunkurin su na zuwa ƙasashen Turai. Hukumomin ƙasar sun ce kaman da suka yi ya kasance irinsa mafi girma a cikin tsukin watanni bayan da ƙasar ta himmatu wajen daƙile wato burin bakin haure daga ƙasashen yankin yammacin Afirka na zuwa ƙasashen Turai ta barauniyar hanya. Sanarwar gwamnatin Mauritania ta ce 'yan ƙasashen Senegal da Guinea da kuma Gambia har ma da ƙasar Mali su ne suka fi yawa daga cikin waɗanda aka ceta daga kwale-kwale maras inganci da suka yi amfani da shi, duk da yake hukumomin sun ce ɗaukacin jiragen na da matsala. Kazalika yanzu haka wasu mutum 161 na cikin kulawar hukuma. Kuma a watan jiya sai da rayukan fiye da bakin haure 144 suka salwanta, galibi 'yan ƙasar Gambia, bayan sun yi ƙoƙarin ratsawa ta teku daga gabar tekun Mauritania, in ji hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da 'yan gudun hijira. Shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya NFF Ibrahim Gusau tare da wasu manyan jami'an kwamitin gudanarwa na hukumar sun yi murabus daga mukamansu sakamakon matsin lamba da suke fuskanta kan cin hanci da rashawa da ma yadda ake tafiyar da harkokin ƙwallon ƙafa a wannan ƙasa da ke yammacin Afirka. Matakin na Mr. Gusau na jefar da ƙwallon mangoro don hutawa da ƙuda na zuwa ne a daidai lokacin da ake caccakar hukumar ta NFF da ke wato da yake jagoranta bisa gazawa na kai ƙungiyoyin ƙwallon ƙafar ƙasar ta Najeriya a wasanni na ƙasa da ƙasa, musamman ma na gaza samun tikitin shiga gasar cin kofin duniya ta mata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta matan ƙasar ta kasa yi, lamarin da ke zama irinsa na farko a tarihi tun bayan shekara 1991.
Ko baya ga matsaloli a filin wasa, rahotanni na nuni da cewa ana tuhumar shugaban na hukumar cin hanci da rashawa bayan da aka somu bincike kan yadda aka wasashe wasu makudan kuɗaɗe na tallafi da gwamnatin tarayya ke ba hukumar ta NFF domin biyan haƙoƙin 'yan wasa da jami'an ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa. Wannan bincike na ƙara jayo hankali na jama'a, wato wani binciken da ya ƙara jayo hankalin jama'a kan yadda ake tafiyar da hukumar baki ɗaya. To ƙarshen labaran duniya kenan, Khadija.
To an gaishe da Abdullahi Mamman Ahmadu ɗauke da labaran.
DW harkokin yau.
To a harkokin za a ji yadda annobar Ebola ta yi wa ɗalibai farraƙu da 'yan uwansu a lokacin hutun makaranta. Muna tafe da shirin siyasa da shirin al'adu har ma da wasiƙunku kan abubuwan da ke damun ku a yankunan ku. Amma yanzu za mu fara da batun tsaro daga Najeriya. Hukumomi a jihar Filato sun kafa kamarorin inganta tsaro na CCTV a wasu yankunan da ke birnin Jos da kewaye a wani mataki na gano masu aikata miyagun laifuka tsakanin al'umma. Gwamnati ta saka na'urorin ne a muhimman wurare da unguwanni da ke birnin Jos. Ga dai ƙarin bayani daga wakilinmu Abdullahi Maidawa Kurgwi.
Tun dai lokacin wata ziyara da shugaban Najeriya Bola Tinubu zuwa jihar Filato a watan Afrilu da ya gabata sakamakon wani harin ta'addanci a unguwar Rukuba da ke cikin garin Jos, inda aka yi asarar rayukan mutane 29. Shugaban na Najeriya ya alkawarin gwamnati za ta kafa na'urori na kula da tsaro na CCTV kamara guda 5,000, inda kuma zuwa yanzu gwamnatin ta soma kafa wa'annan na'urori a muhimman wurare da ke birnin Jos da kewaye. To sai dai kuma wasu jama'a na gani cewar ba a nan matsalar take ba, kasancewar yankunan karkara ne aka fi samun matsalolin tsaro, musamman ma yadda 'yan bindiga ke cin karensu babu babbaka. Musa Usman Yakubu ɗaya ne daga shugabannin matasa a garin Jos, ya ce matsalar tsaro a Filato ba a birni take ba.
Kamar Barkin Ladi, Bokkos, Riyom, sai gefen Mangu. Kaga kamar yanzu Mangu in aka saka wannan CCTV a nan za ta fi amfani ba a Jos North ba. Za mu iya zaman lafiya tsakanin mu da Kiristan 'yan uwanmu ba tare da an kawo wani CCTV ba.
Kenan kana gani ba shi da wani amfani a nan cikin gari da ma kewayen Jos?
A ai a nan cikin gari yanda aka zo aka zuba su barkatai ɗin nan ba shi da wani amfani, da a wannan ƙauyukan da ake samun damuwar tsaro da a nan aka je aka zuzzuba aka gano meye damuwarsu.
Zuwa yanzu ma dai hukumomin na jihar Filato na cewar na'urorin CCTV kamara guda 199 ne ake ƙoƙarin sanyawa a wurare daban-daban tsakanin garuruwan Jos da Bukur, kuma a cewar Alhaji Garba Wales, ɗaya daga shugabannin al'umma da ke Jos.
Idan da za a yi abin kamar yadda ake a kowace ƙasashen da suka ci gaba, abu ne mai kyau. In dai da hukunci a ƙasa, to wallahi abubuwa yana kyau.
Kana nufi kenan an kama mutanen ba a musu wani abu ne?
A to baka to da yawa ai zaka ga an kama masu laifi, zaka ga an sake komawa. Ni kaina victim ne dan an kashe ɗana da wuka aka kashe shi akan waya, ba iya kama kowa ba. Dole na bar abu abin wa Allah, saboda idan jama'a suka san in aka kama su za a yi hukunci, zai rage wani abu.
Wurare da ake samun matsalolin tsaro a cikin Jos kamar anguwan Rukuba, titin Bauchi, mahaɗar Tina Junction, Gangare, Jami'ar Jos, Mado, Tudun Wada, Yalwan Zangam da ma wasu wurare ne ake sanya wayannan na'urori a halin yanzu. Mr. Gad Shamaki na daga cikin masu shirya tarurruka na zaman lafiya a duk lokaci da aka samu hargitsi, kuma ya bayyana min yadda yake kallon wannan lamari.
Eh to gaskiya zancen CCTV nan yana da mahimmanci. Dan yanzu ka san cewa duk duniya technology yana kan gaba. So mu muna gan cewa in gwamnati sun sa CCTV nan kuma sun sa masu kyau zai amfani.
Wasu na gani ya kamata a sa a yankunan karkara inda ake samun matsaloli na tsaro.
Akwai hanyoyin da 'yan ta'adda barayi suke biya kowane community tsakanin local government ɗaya da wani.
Na nemi ƙarin bayani daga ɓangaren gwamnatin Filato. Ko shin gwamnatin Filato ce ke sanya na'urorin ko ko gwamnatin tarayya? To amma hakan bai yiwu ba. Inda daraktan watsa labarai na ofishin gwamnan Filato Mr. Gang Berry ma daidai lokaci da na haɗa wannan rahoto ban ji daga gare shi ba. To sai dai masana tsaro na gani ya kamata gwamnati ta ɗauki matakai na sa ido kan na'urorin, kasancewar wani abu ne sabo da ta bullo da shi tsakanin al'umma da yadda za ta cimma ƙudurinta na shakon matsalolin tsaro a sassan jihar Filato baki ɗaya. Abdullahi Maidawa Kurgwi, DW Hausa daga Jos, Najeriya.
To idan muka bar Najeriya kuwa, yayin da aka shiga yaƙin neman zaɓe a tarayyar Najeriya makwabciyarta jamhuriyar Nijar, ana ci gaba da muhawara kan irin tsarin mulkin da ya fi dacewa da ƙasar, yayin da wasu ke ganin demokradiyya ce mafita, wasu kuma na goyon bayan ci gaba da mulkin soja. Ga dai rahoton wakilinmu a jihar Tawa, Isu Mamman, wanda ya yi bincike kan wannan batu.
A shekarar 1960 ne ƙasar ta Nijar ta kasance ƙasa mai cin gashin kanta bayan da ta samu 'yancinta daga turawan mulkin mallaka na Faransa, abin da ya kai al'ummar ga zaɓen shugaban ƙasa daga farar hula, inda Diori Hamani ya kasance shugaban ƙasar na farko. To sai dai bayan shekaru 14 yana jagorancin ƙasar ne, a karon farko sojojin ƙasar suka kifar da gwamnatinsa a ƙarƙashin jagorancin Seyni Kountché. Tun daga wannan lokacin, kusan lokaci zuwa lokaci sojojin ƙasar na yin darin mikiya a fagen mulkin ƙasar, inda suke amfani da ƙarfin wutarsu su kifar da wata gwamnatin farar hula a ƙarƙashin demokradiyya. To wai ma ko ke kawo sojojin su yi juyin mulkin? Ma'azu Bazo wani manazarci al'amuran siyasa ne a Nijar.
In kamar bukatoci da muradun ƙasa su a cikin kila wakala, wannan dole nasu za su shigo su sa tsari. Ita doka ta hana su shiga siyasa. Amma duk in sun shiga siyasa sun ɗauki mulki, to yawanci an samu matsala ne tsakanin 'yan siyasa. Amma ko gobe na maimaitawa, babu wani mulki mai kyau, babu wani mulki mai sha'awa, babu wani mulki yabawa kamar mulkin demokrasi.
A duk lokacin da aka samu juyin mulki a ƙasar, to babu shakka ana amfani da hujjoji daban-daban. Alhaji Jafar wani gogaggen ɗan siyasa ne.
Mu 'yan siyasa, abun bakin ciki ne gare mu mu ji an yi ma ɗan siyasa juyin mulki. To amma menene ya kawo wannan abun? Yawan juyin mulki su 'yan siyasa suke jawo shi. To don hakan nan 'yan siyasa, idan siyasa Allah ya yi mana dawo wata mu ba kowa matsayin shi, kuma ya zamo darasi ga 'yan siyasa.
To amma kuma a yayin da ake ci gaba da samun mabambantan ra'ayoyi, wasu na kallon juyin mulkin ne a matsayin wani koma baya ga ƙasar, irin su Kadiri Gayu, wani matashi.
Juyin mulki na kaya ƙalubale, saboda duk abin da kun kai tadana zai komo baya tsakanin mu al'umma, tsakanin kasuwanci, komi kan dai ya miƙa an wahala.
Ko da yake a dai share ɗaya an lura yadda a karon farko a tarihin ƙasar wannan juyin mulkin na baya bayan nan ya samu karbuwa ga wasu daga cikin al'ummar ƙasar, inda ake ganin sun juya wa tsarin mulkin demokradiyya baya. To ko me ya juyo hakan? Hassan Abdulkadiri wani mai goyon bayan sojojin cewa yi.
Zaka iske demokarasi ce, amma har ta zamanto kama kama karya. An sa bambanciya tsakanin mutane da mutane, tsakanin kabila da kabila, an kawo wasu suna 'yan sahun gaba, wasu suna 'yan gata. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa talakawa suka yi ta maraba.
Wani babban kalubalen da al'umma ke fuskanta a lokacin mulkin sojojin shine na faɗar albarkacin baki. To sai dai kuma ga Umar Saidi, wani ɗan jarida, cewa yi.
Ba za a gama mulkin soja ba da mulkin demokaradiyya akan wannan ɓangare. Ai cikin mulkin demokaradiyya za ku ga mutane da dama, 'yan horar hula, 'yan jarida, mafi akasari ka hutu ka huɗu albarkacin bakinka kuma a liƙe ka.
Wannan juyin mulkin na baya-baya dai shine irin shi na biyar da aka samu tun daga lokacin farko da sojojin suka fara, abin da ke kaita ga zama sahun gaba daga cikin takwarorinta na yammacin Afirka wajen yawan juyin mulki. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
Shoka da ya ku sha'afa, kuna shan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na DW. Muna dakon ra'ayoyinku a kan su, za mu karanto su nan ba da jimawa ba. Kafin mu ci gaba, ga wannan saƙon.
DW ra'ayin malamai.
Bayan raba gari da ƙasar Faransa, hukumomin Nijar sun sake ƙulla hudar cinikayya na haƙo ma'adanai da wasu kamfanonin ƙasashen waje domin tsayar da aniyar mai kaza ya riƙa cin kai. Shin wani irin sauyi aka samu akan wannan batu na haƙo ma'adanai a Nijar? Yaya tasirin yarjejeniyar yake ga tattalin arziki na ƙasar da ma al'umma? Shin ko ta sauya zani? Sai a biyo mu a cikin shirin ra'ayin malamai na ƙarshen mako domin jin ƙarin bayani.
Tuma Dalla, idan muka je wato birnin muka je ƙasar Ghana, bayan shekaru 7 da ayyana dokar hana ayyukan 'yan banga a harkokin siyasa a ƙasar, har yanzu akwai damuwa game da lamarin, tare da jan hankalin masu ruwa da tsaki kan zartar da dokar ta hanyar gudanar da bincike bisa hujjoji da kuma tabbatar da ɗaukar alhaki ga masu laifi don cin magaci. Wakiliyarmu a Accra, Jamila Ibrahim Mai Zango, na ɗauke da rahoton taron masu ruwa da tsaki kan wannan batu.
Bisa tanadin kundin tsarin mulkin Ghana na shekarar 1992, ikon shiryawa da tura duk wata rundunar tsaro ko ƙarfi na ƙasa yana hannun gwamnati ne kaɗai. Dalilin ƙirƙirar ayar dokar mai lamba 999 a martani daga kirayen al'umma da ƙungiyoyin fafutuka masu zaman kansu ne bayan amincewa tsare-tsaren ƙungiyoyin sa kai na siyasa ko kuwa political vigilantism suna shafar kowa ba tare da la'akari da jam'iyyar siyasa ba. Sai dai dokar bata yi niyyar kawai rusa ƙwazon tattara matasan jam'iyyar.
Ba. A maimakon haka, ta yi haramci ne kan ƙirƙira, tsarawa, ɗaukar mambobi, horaswa, ba da makamai, samar da kuɗaɗe da tallafawa irin waɗannan ƙungiyoyi ta kowace siga, musamman idan manufarsu ita ce aiwatar da duk wani nau'in ayyukan sa kai na siyasa, kamar a cewar kwamishinan ɗan sanda COP Usman Abdulrazak.
Election violence is not a routine law.
Ya ce tashe-tashen hankulan zaɓe ba wata matsala ce na yau da kullum da ya shafi doka da oda kawai ba, hasali ma yana raunana amincewa da tsarin dimokuraɗiyya da damar samun mulki ta hanyar zaɓe, yana rage yarda da hukumomin gwamnati, yana raunana amincewar masu zuba jari, kuma yana barazana ga haɗin kan al'umma wanda jamhuriyar mu ta ginu a kai.
Ladies and gentlemen, on which our republic is anchored.
Daraktar hukumar sa ido kan zaɓuka a Ghana da ake kira Election Watch Ghana, Rose Austin, ta ce,
We must therefore summon the collective political will.
Dole ne mu tattara ƙarfin siyasa na bai ɗaya, jajircewar hukumomi da alhakin al'umma da ake buƙata domin tunkara tare da kawar da bangar siyasa daga al'adun dimokuraɗiyyar mu. Wannan yana buƙatar gudunmuwa daga dukkanmu.
This requires action by all of us.
Sai dai ga tambaya kan dalilan ci gaba da ɗorewan ayyukan jagaliyan siyasa shekaru 7 bayan aiwatar da dokar, Kanar Festus Abuwaji mai ritaya kana mai fashin baki kan harkokin tsaro ya ɗora alhakin ne kan yadda masu aikata tashe-tashen hankulan siyasan ke ci gaba da kaucewa ɗaukar alhakin ayyukansu.
The reason why the laws are not working.
Ya ce dalilin rashin tasirin dokar ba a gazawar hikimar fasaha ba ne, na siyasa ne, kuma kamar a ce manyan ɓangarorin siyasan biyu na ƙasar suna da wani irin yarjejeniya ko tunanin juna, wato ba zan hukunta ka ba domin idan ka samu mulki kai ma ba za ka hukunta ni ba.
So that when you are in power, don't deal with me.
Sai dai duk da cewa dokar ba ta yi niyyar rusa ƙwazo wajen tattara matasan jam'iyyu ba, hasali ma dai akan haramci ne na ƙirƙira, tsarawa, ɗaukar mambobi, horaswa, ba da makamai, samar da kuɗaɗe da tallafawa irin waɗannan ƙungiyoyin ta kowace siga. Jamila Ibrahim Mai Zango, DW Hausa, Accra, Ghana.
To idan muka bar Ghana kuwa, a yankunan gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, a daidai lokacin da ake hutun makaranta na ɗalibai, wasu yara na yin hutun nasu ne nesa da 'yan uwansu sakamakon barkewar cutar Ebola wacce ta tilasta soke tafiye-tafiye tare da iyakance fita waje. Haka kuma an rage waɗansu ayyukan a cikin iyalai da dama zuwa zama a gida. Yakuba Umar Mai Gizawa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Nan wani gida ne a garin Beni da ke gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, inda yaran gidan ke kwashe tsawon wani ɓangare na yini suna wasan ƙwallon ƙafa. Don haka filin gidan ya zame musu tamkar wani babban filin wasa. Yayin da galibi a baya lokutan hutun makarantu kan yi daidai da na tafiye-tafiye da haɗuwa a tsakanin dangi domin sada zumunci cikin walwala da 'yanci a ƙasar. A yanzu annobar Ebola ta kawo cikas ga rayuwar yau da kullum ga iyalai. Sake barkewar cutar Ebola dai ya tilasta takaita tafiye-tafiye da ma fita. Pascal Vake da ƙanansa sun kwammace su yi hutu tare da danginsu waɗanda ba sa yawan gani.
Se distrait toujours dans la parcelle, peu de jeux de
Ya ce koyaushe muna nishaɗantar da kanmu a nan tsakar gida. Muna ɗan buga ƙwallon ƙafa kaɗan. Idan mun gaji kuma muna hutawa a falo a gaban talabijin. Mun ji takaici da ba za mu iya ziyartar iyayenmu ba.
On regrette de ne pas aller saluer la famille.
Sai dai takaicin ya faka ga Evelyn Kabuga, inda wannan matashiya ɗaliba ya kamata ta je Goma don ganin wata gwaggonta da ta kwashe shekaru da yawa bata gani ba. Amma yanzu tafiyar ba za ta yiwu ba sakamakon cutar Ebola. Don haka Evelyn ta zauna a gida inda take hutun da ya sha bamban da wanda ta yi tunanin yi.
Les parents nous ont annoncé que le voyage.
Ta ce a wannan shekara na yi tunanin zan je hutu, amma sai iyayena suka sanar da mu cewa an fasa tafiyar saboda cutar Ebola. Na ji takaici matuƙa domin a bara mun je Buniya da Kampala. A bana kuwa mun tsara cewa ya kamata mu je Goma, amma yanzu Ebola ta soke komai.
Voilà, Ebola a tout annulé.
Kasancewa a gida na tsawon makonni da yawa dai ba abu ba ne mai sauƙi, ba wai ga yara ƙanana kaɗai ba, har ma ga iyayensu. A gidan Grace Muwisa, 'ya'yanta 'yan mata na amfani da wannan lokaci na hutu domin koyon ayyukan gida tare da mahaifiyarsu. Haka kuma wata dama ce ga wannan uwa ta kiyaye 'ya'yan nata daga alaƙa da waje.
Le matin, on se lève,
Ta ce akwai abubuwa da yawa da ke faruwa a waje, shi yasa na zaunar da yaran a nan don kare su daga cutar Ebola. Idan suna fita za su iya kamuwa da cutar cikin sauƙi. Da safe mukan tashi mu yi ayyukan gida tare. Bayan haka daga baya suna iya yin wasa da abokansu a tsakar gida.
Peuvent jouer avec leurs amis même ici à la parcelle.
Sai dai duk da wannan hali da ake ciki a ƙasar ta Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, Ba duka iyalai ne suka ƙauracewa abubuwan da suka saba yi a lokacin hutun ba, domin kuwa wasu dai sun ci gaba da tafiye-tafiyensu tare da karɓar baƙuncin 'ya'yan 'yan uwansu. Stella Tsiko ta karɓi baƙuncin 'ya'yan 'yar uwarta waɗanda suka bar Beni don yin hutunsu a birnin Bitambo da ke makwabtaka da su. 'Ya'yan 'yar uwarta ta maza da mata na iya wasa da dariya a tsakaninsu, amma ko da a nan ma Ebola ta tilasta takaita su. Ta ce muna ƙoƙarin tilastawa kanmu wajen killace su a gida, don haka suna zama a nan ba sa.